Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. A gurguje, a la'akari da raddin da na yi jiya zuwa ga wannan ɗan tsageren yaro mara kunya mai da'awar ilimi da na yi, akwai wani bayani muhimmi wanda na yi kaman tuya na manta da albasa. Daga cikin abubuwa wanda jama'a suka sani, yaron nan yana da'awar ilimi da kuma jahiltar da duk wanda ba su ba. Duk wanda ba su ba suna ɗaukan sa a matsayin jahili ne. Har ma a cikin maganganunsa a baya ce ko da Ibn Taymiyya ne zai iya zama ya makabala, ko Bin Baz ko Albani. Abin mamaki, mai irin wannan da'awar da yake cewa ba a iya larabci ba, Asadus Sunna bai iya karanta baki daidai ba, bai iya kiran ko sunan littafi ba. To yau in Allah ya yarda yanzu zan bayyana muku cewa shi ne bai iya karatu daidai ba, kuma da ikon Allah za ku ga haka, tunda ƙofar ne irin wannan ƙofar ne ba ma son buɗe, saboda babu wanda zai tsira in an buɗe shi. Amma abu ne wanda ya zamanto cewa tunda abu ya zama da neman ɗaukana da kuma neman suna da kuma rashin kunya ga manya, shi yasa kaman maganganun da ya a baya a cikin raddin da ya kuna ji yana ce ma Asadus Sunna yaro. Daga ƙarshe ya sake bayyana jahilcinsa, ya ce ma ɗan Imamu Ahmad bin Hanbal wanda tsakaninsa akwai shekara 1000 da wani abu, ce masa shi ma yaro ne mujrimi. Ɗan Imam Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, ya ce yaro ne, mujrimin yaro ne, kaza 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 kaza. To wannan kuma shi alhali wanda Abdullahi yana daga cikin wanda suke manyan malamai wanda suke na hadisi. Ya zo ya kalle shi ya ce mashi mujrimi, yaron nan mujrimi ne, tsakaninka da shi fa shekara 1000. To dan ya ce ma Asadus Sunna yaro wani abu ne. Sannan zagi da suke magabata ai ba zai zama abin mamaki ba dan ya zagi dan Imam Ahmad bin Hanbal. Mutanen da suka fito suka zagi Annabi kan Inyas, kan Tijjani suka zagi Annabi, yau ga wani za a yanke mashi hukunci a Kano saboda zagi da ya ma Annabi kan Inyasi. To ai ba abin mamaki ba ne dan sun fito sun zagi wani, saboda sun zagi fiyayyen halitta ma sallallahu alaihi wasallama. To da haka abu ne wanda yake a fili, ba zai zama abin mamaki ba dan yaron ne yana irin wa'annan maganganun, domin an gaya musu cewa su yi duk abin da za su yi za su samu aljanna, Tijjani zai cece su, yasa suke cin mutuncin duk wanda suke so su ci mutuncinsa. Da haka irin wayannan maganganun za mu ɗan hakaito su da kasancewa suna gaya mutane jahilai, hatta malamin nasa da yake ji da shi da tamakara an cici gyaransa, yana ƙoƙari ya ce wai Ahmadul Gumari, ya ce Ahmadul Gummari. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda yake bai kamata a ce farfesa yana kuskure a kai ba. Ya ce Dainuri, Dainuri, ana addinawari ya ce Dainuri. Wannan duka yana daga cikin kusakuran wanda Farfesa Makare wanda su aka yi ta mashi gyara a kai, wanda ya kamata a ce ya koma ya gyara. Kuma akwai buƙatan shi Abdul Fatah ya koma makaranta. Abinda muke ƙara gaya masa cewa jahilci ba a da'awan ilimi da jahilci. Ilimi da kake ganin shi, ilimi zama ake a gaban malama a yi titi step ɗin da kake ba zai wadatar da kai ba. Sannan daga cikin maganganu wanda nake so in yi, zan sa ma mutane murya wanda za su iya ji cewa ku ji inda yake wato ainihin bayani akan kusakurai hatta na larabci ga abin da yake faɗi ga shi.
Wannan littafin Kitabu Sunna, salafawa suna matuƙar ji da littafin nan, suna ƙaunar, suna son littafin saboda abin da yake cikin littafin wafaka hawahu, yayi daidai da irin
Wai abin da ke cikin littafin wafaka hawahu, ya za ka ɗauko da miri na jam'i sannan ka zo ka mai da shi mufradi bayan ka ce abin da ke cikin littafin? Maimakon ya ce wafaka hawahum sai ya ce wafaka hawahu. Ai Ahlus sunna ba mufrad ba ne, jam'i ne. Abin da ke cikin littafin, to da wa kake magana? Bayan da Ahlus sunna kake magana, kamata ya ce wafaqa hawahu, sai ce wafaqa hawahu. To man huwa? Man huwa? Ka koma makaranta. Wayannan abubuwan da kake yi, abin da yasa muke son babbayyana irin wani abu, saboda akwai jama'a da yawa wanda suka rudu da shi, suna tunanin yana da ilimin ne da gaske, saboda ka san shi mutum mai tsokanan faɗa sai ya gan shi kamar mai karatu, amma wallahi duk gegen jahili ne. Amma da yake jama'an da suke bin shi ba karatu suke ba, lalle ba ne su gane haka. Dan sun ga mutum na ta faman hayaniya, sun ɗauka hayaniya ita ce ilimi. Hayaniya ba ilimi ba ne. Zama ka yi karatu ka karantar da abin da yake daidai shine ilimi. Bari ku sake jin abubuwa wanda yayi wanda ya fi haka muni ma ciki, wanda yake da'awan ilimin larabci bai kamata a ce ya yi irin wannan ba. Gashi abin da yake faɗi.
To idan an duba wannan littafi Kitabu Sunna, Kai Yusufu, ka je ka duba wannan littafi Kitabu Sunna, ka ga me malaman ka suke cewa akan Abu Hanifa. Babin da shi ya ware a shafi na 180 zuwa abin da har shafi na 200, ku duba ku ga maganganun da suke faɗa akan Abu Hanifa. Wannan Abdullahi din yake cewa ma hafiztu an abi wa ghairihi min al mashayikh fi Abi Hanifa. Ga abin da na kiyaye daga mahaifina, wai Ahmad bin Hanbal kenan, da kuma wani mahaifina daga cikin shehunai akan Abu Hanifa. Daga cikin ruwayoyin da ya sako su cewan waɗannan ruwayoyi suna magana ne akan Abu Hanifa, wai abin da ya ji waɗansu suke faɗa, akwai ruwaya daga Ishaq bin Mansur al-Kausaj, yana cewa qultu li Ahmad ibn Hanbal, na cewa Ahmadu dan Hanbal, yu'ajjaru ar-rajulu ala bughdi Abi Hanifa wa
Kaji ba wai kaji yu'ajjaru rajulu ala bugudi Abi Hanifa, ala bugudi Abi Hanifa. Yu'ajjaru fa bai iya bambance tsakanin ajara da yu da a wato ainihin ajara da ajjara. Yu'ajjaru to ya kamata ya zama yu'jaru ne a ka'ida, saboda shi wancan ajjara yana zuwa ne a ma'anar kaman haya, wanda ka je ka duba hatta cikin Fathul Jawad da wato ainihin irin su wato ainihin Muktasar, duka wa'annan za ka ga shi babi babi ne. Alama ne da yake nuna bai zauna gaban malamai ya aikata karatun fiqh ba. Za ga har babi aka mata akan wannan wato ainihin wanda zaka samu, wanda babu lokaci da na bubuɗe muku wannan bayanin. Ajjara fa da ajara akwai bambanci. Wannan yu'jaru ana iya ba da sakamako, ma'ana lada, shi kuma sai ce yu'ajjaru ana iya ba da haya. Haya ya koma sakamako, ya koma haya saboda rashin sanin larabci. Mutumin da yake da'awan ya fi kowa. Shi yasa malamai sun yi gaskiya suka ce annahu yubsatu min lisanil alkani wal mar'u tu'zamu idha lam yalhani wa idza talabta min al-ulumi ajallaha fa ajalluha minha muqim al-alsani. Duka yana daga cikin abin da malamai suke faɗi. Ka zo kana zagin magabata wanda suke sun girme ba ma kai ba, sun girma duk malaman ku a gidan karatu. Saboda su a ka'ida abin da Allah ya gaya mana, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladzina amanu. Kuma malamai suna faɗi cikin hikiman masu na bayani suke cewa al ulama'u biharun wa akhta'uhum aqdharun wal ma'u idza jawaza al qullataini lam yahmil al khabath. Wato malamai suka ce kun ga malamai teku ne, kuma kusakuransa kaman ɗan yayi yayin teku ne. Sannan idan ruwa a ka'idan fiƙihu, idan ruwa ya wuce tulu biyu baya ɗaukan wato ainihin datti. To amma sai ka zo kana ta faman hauka, wanda ku je dan Allah jama'a ku bi raddin da malam bayan raddin na yi malam Abu Aisha zuwa sake bi da baya ya sake ƙara faɗaɗa abubuwan, za ku samu ilimi mai yawa akan wannan, za ku gane wannan yaran bai karatu ba. Ni na ɗan shashafa abin, malam Abu Aisha ya ɗauko gaban da ban buɗe shi sosai ba saboda lokaci, amma ya ɗauko gaban ya buɗe ta. Saboda Allah fa mutanen nan ku zo kuna ta faman abubuwa wanda kun san abin da kuke kai ƙarya ne, ƙarya ne. Amma saboda wai kai shehunka shine kake ta ƙoƙarin ka ɗauko shi yasa ai ga nan kana ta faman bayyana khada'u, wannan khada'u, wannan akhta'un nahawiyya, wannan bai kamace ka ba, wanda kusakure ne na nahawu, wanda a ce kaman ka da kake da'awan kai malami ne haka na cewa kai Asadu Sunna ba tsaranka ba ne a gidan karatu, sama da shi ma har wai mutumin da yake cewa zai iya zama da malam da malam Albani da su Bin Bas, shine fa yake irin wannan larabcin, shine yake. Kuma wannan abin na ji shi tuntuna, amma a jiya karatu ya kamata an kawo saboda abubuwa sun yawa na manta, sai yau abin yake faɗo min nake cewa ya kamata in sake yin bidiyo, ba don kuma ba saboda an karar da jama'a babbakin jahili ne Abul Fatai, bai san komai ba. Ku gaya mashi ya koma makaranta, kuma wanda suke ba shi littafai ya je karanta, su rubuta mashi abin da zai karanta, su ƙara koyar da shi na hau tukunna. Mu ba mu ce ba ma kuskure, muna yi, amma da yake mu ba mu yi da'awan malinta ba, dan ka ce mu gyara bai damu mu, amma shi da yake da'awan malinta sai mun mai kace kace wallahi a matsayin mu na ɗalibai din, shi da yake tunanin shi malami ne. To da haka wannan yana daga cikin abubuwan nake so in ja hankalin mutane akai. Mutane ba wai muna ƙoƙari ba ne mu raba kan, a'a muna ƙoƙari ne mu tace addinin Annabi, kar a shigo da gargajiyanci da sarrai cikin addinin Annabi. Wajibi ne mu tashi mu kare addini. Wannan shine a koda yaushe. Shi yasa kake zagin Asadus Sunna, ƙarya kake yi. Walahu shibulun na'ibuna manabahu wa shibl inda sabri mithlu al-khazraji.
Malam yana da masu kare shi, kuma yana da masu ƙoƙari da yake kare sunnan manzo Allah. Wajibi ne mu kare shi kuma mutuncin shi. Yana kare mutuncin manzo Allah, wajibi ne mu kare mutuncin shi. Da haka muna baka sako wanda ya sako ya isa zuwa gare ka, ka koma makaranta. Kwarzanta ka da mutane suke yi, suke sa maka rigar malinta alhali kana jahili, sun cuce ka wallahi, sun gama da rayuwanka. Mu dai har yanzu a makaranta muke, kuma wallahi har gobe a cikin kashi 100 na karatu wallahi ba mu ɗauki kashi 1 ba, kuma muna nan muna yi insha Allah ta'ala, minal mahdi ila al-lahd insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya zatar da mu abin da faɗa da Allah ya ba mu ladan shi. Amma yau gobe an jima malam Abu Aisha zai karatu insha Allah, zai mu Dr. Mardani, Dr. Ibrahim Makari raddi. Kuma kar ka bari a baka labari, ƙarfe 3 za a fara karatu nan da ikon Allah. Ku yi ƙoƙari ku su ta ku yi dakon wannan lokacin, wannan karatu yana da muhimmanci. Assalamu.